Min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Allah ya ce Allah zai jarrabe ku akan dukiyoyinku da kawunanku, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kwankwada muku matsaloli daga cikin waɗanda su aka ba littafi. Za ku sha wahalhalu a kansu, za su zo da matsaloli kala-kala da waɗanda aka ba littafi suka gabata, Yahudu da Nasara, wa minal lazina ashraku, da kuma waɗannan da suka yi shirka ga Allah. Allah ya ce za ku samu cutarwa, cutarwa mai yawa a gurinsu. Gashi nan kuma muna gani tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ma an samu da yawa mushrikan Makka sun cutar da sahabbai, sun cutar da su matuƙar cuta. Lokacin da suka ce sun yi imani, sai aka fara gasa musu azaba. A fito da su rana ne a cire musu kayansu, a shanya su a ranar nan. Wani ba a ɗauko ƙaton dutse a ɗora masa a kan cikinsa a danne shi, wani a ɗaure shi a yi ta zumbuɗa masa bulala, babu ci babu sha. Bayan nan aka zo aka ƙyamace su, aka hana su jin daɗin rayuwarsu. Wani idan ya yi imani, uban ya zo ya ƙwace ‘yarsa, matarsa ce, ya ƙwace ya tafi da ita. Wani kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi in ciniki yake ba za a siya ba, shi kuma ba za a saida masa ba. To wannan shi ne azan kasira, cutarwa, babbar cutarwa da aka yi ta musu. Idan kun yi imani Allah da dukiyoyinku, ko a yanzu ma gashi na za a jarabe ka akan ka, za a jarabe ka a lafiyarka, za a jarabe ka akan dukiya. Za ka yi wani kasuwancin, dukiya ta zube, a samu faɗuwa sosai, wani ma jarin ya zo ya rasa shi da sauransu. Akan kanka kuma shine a samu a jarabe ka akan lafiyarka, a jarabe ka akan wata tawaya da Allah subhanahu wata'ala zai maka akan kanka. To Allah subhanahu wata'ala ya gaggaya wa mutane tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma malamai suna magana dukkan abin da ya zo da magana a baya, al'umman manzon Allah muna cikinta, mu ne al'ummar ƙarshe. Babu wani annabi da zai zo bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya da'awar musulunci ya kira, illa dai Annabi Isa zai dawo, amma ba a matsayin annabi zai zo ya ce shi ya zo a wani zamani daban bayan manzon Allah ba, a wannan ba. Za dai a dawo da Annabi Isa ya tantance su waɗannan Kiristocin da suka yi imani da shi, ya daɗa ƙaryata su akan al'amuransu, ya tabbatar da aiken manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine khatimul anbiya'i, cikamakin annabawa, wa imamul mursalin, shugaban ma'aika. Aikensa ya shafe kowane aike, shine ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri da waɗannan jarrabobi da Allah zai muku, wa tattaƙu, kuma kuka ji tsoronsa, fa inna zalika min azmil umur, wannan haƙiƙa yana kan babban al'amari. In dai kun ji tsoron Allah, kun yi haƙuri, to Allah zai muku sakamako da mafificin alkhairin da ba kwa zatansa a ranar alkiyama. Allah ka ba mu dacewa.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما آتوا ويحبونه أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, wazkur ayyuhar rasul. Allah ya ce ka tuna ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗau alƙawari akan waɗannan da ya ba su littafi, wato Yahudawa da Nasara, ya ɗau alƙawari da su, la tubayyinunnahu linnasi, za ku bayyana wa mutane abin da Allah ya saukar muku da shi, kada ku ɓoye abin da Allah ya saukar muku da shi na gaskiya. Allah ya ci gaba da cewa wala taktumunahu, kada ku ɓoye shi. Fa nabazuhu wara'a zuhurum, sai suka juya shi, suka sanya shi a bayan su, wato ma'ana suka ƙaryata al'amarin, suka ƙi ɗaukan alƙawarin nan, suka juya shi a bayan su. Washtarau bihi samanan qalila, Suka siyi alƙawarin nan da wani kuɗi kaɗan, wato ma'ana suka ɗaukar wa kansu jin daɗin rayuwar duniya, su ƙaryata Allah kawai, su juya alƙawarin, kada su sanarwa da mutane gaskiyar abin da suka karanta a cikin littattafansu na Attaura da Injila game da manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka juya suka sai abin da kuɗi kaɗan. Allah ya ce fa bisa ma yashtarun, mummunan abu ya tabbata ga abin da suke siye. La tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw. Allah ya ce kada ku zaci waɗannan da suke murna suke farin ciki da abin da Allah ya ba su, wa yuhibbuna an yuhmadu, suke son a rinka gode musu, bima lam yaf'alu, da abin da basu aikata ba, basu aikata abin ba amma so suke a gode musu, a sai ai kun yi aiki kyakkyawa, kun yi kaza, kun yi kaza, a rinka gode musu ana yaban su. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi. Allah ya ce kada ku zaci cewa za su tsira daga azabar Allah. Walahum azabun alim, azabar Allah ta tabbata a gare su. Allah subhanahu wata'ala yana son alƙawari, ya yi alƙawari da Nasara da Yahudu, an kawo musu littafi, an kawo musu Attaura, an ba su Injila, to ku bayyana shi ga mutane da suke cikinku. Sannan an yi muku alƙawarin cewa ai akwai annabi da zai zo ƙarshe, duk kun sani, amma daga baya kuka juya, sai kuka juya littafin nan baya, kuka ɗauke ido daga kai, kuke siyan alƙawarin Allah da kuɗi kaɗan, wato ma'ana san duniya ya shiga ranku, ba kwa son ku faɗi gaskiyar nan, kun juya alƙawarin Allah, ba ku faɗa yadda Allah ya saukar muku ba, haka kuka dinga faɗa ba. Kamar magana ce da muka yi ranna, akwai bishops da pastors da suke zuwa a ɗauke su karatu, su tafi ƙasashen waje, su je Vatican ɗin nan, su je ina ne, su yi karatun Bible ɗin, ƙarshe suna ganowa wannan Bible ɗin ba Bible ɗin da aka sani ba ne. Attaura da Injila kamar yadda muka sani aka karanta mana, malamai suna bayanin ba kamar yadda aka rubuta Alƙur'ani take ba. Alƙur'ani shine lokacin da aka dinga saukarwa da manzo Allah sai da ya samu masu rubutu, ya samu waɗanda aka koya wa rubutu da karatu. Idan aka saukar masa, Jibrilu zai zo ya saukar masa da shi, za a ajiye masa a cikin zuciyarsa. Manzo Allah baya rubutu. Ya samu masu rubutu na za a samu allon kafaɗar raƙumi ne a zo a rubuta, za a samu ganyen bishiya ne a zo a rubuta, za a samu duwar wasu ne masu kaifi haka masu shafal-shafal a zo a rubuta. A haka ake ta adana Alƙur'ani, ake ta adana Alƙur'ani. Daga baya aka zo aka rubuta shi. Da can ma babu wasali, babu 'ya'ya. Daga baya aka zo musulunci yana ta ci gaba, aka yi musu wasali, aka yi musu 'ya'ya. Amma su kansu sahabban da suka rubuta shi a zuciyarsu suke ta haddace wannan wasalin da ake faɗa da 'ya'yan da komai, duk a zuciyarsu suke haddacewa. In fataha ce sun haddace, in kasra ce sun haddace. To a haka kuma da aka samu ake ta kashe sahabbai a wajen yaƙi, sai aka ji tsoro, mahaddatan Alƙur'ani suna yawan mutuwa, sai aka ce to bari a zo a rubuta Alƙur'ani. Zamanin Sayyidina Usman aka zo aka rubuta Alƙur'ani, shi ne ake ce masa Rasmul Usmani. Aka rubuta shi, aka ajiye shi. Sannan zamanin Sayyidina Ali aka zo aka masa wannan fataha, kasra, dhamma, marfu'a. Malaman nahawu suka taimaka a wannan lokaci, saboda duk ilimin da ake da shi a yanzu akwai shi a da. Haka ya taho, ya taho, ya taho, aka yi ta faɗaɗa al'amura, aka taimaka aka rubuta shi, muke samun sa a haka muke karanta shi. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. Allah ka ƙara cika mana addinin mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce to waɗannan kada ku zaci za su samu wani rabo a ranar lahira kuma za su kubuta daga azabar Allah, ba haka bane. Walahum azabun alim. Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi an tanadan musu. Walillahi mulku samawati wal ardi. Allah ya tabbatar mana da cewa yake kuma tabbatar mana mulkin samai da ƙasai nashi ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala akan komai shi mai iko ne. Inna fi khalqis samawati, Allah ya ce a cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar rana da yini, la ayatin li ulil albab, ayoyi ne ga waɗanda suke da ƙwaƙwalwar tunani. Rannan ma duka mun ɗauko wannan ayoyi, Allah ya ce ayarsa kaza, ayarsa kaza, sama da ƙasa. Waye Allah ya ce wane ne kuke zaton idan na bar muku dare ya tafi sarmadan, ya wuce dare ya tafi ba a yi rana, waye zai da muku da haskensa? Babu. Allah ya kuma cewa waye kuma zai kawo hasken rana na idan muka tafi muka bar muku shi, rana ce take kwana take yini, babu dare ba duhu, waye zai kawo muku duhun dare? Babu. To Allah ya halitta mana dare Mu zauna mu huta a cikinsa. Ya halitta mana rana mu je mu nemi falalarsa. Mu yi yawo a duniya, mu yi kasuwanci, mu yi ayyuka da ake da su yanzu a rana, dare kuma sai mu huta. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan arzikin mu huta. To Allah ya ce da dare da rana da sammai da ƙasai da abin da suke cikinsu duka aya ce ta Allah yake bayyana mana ga waɗanda suke da hankali su yi tunani.